To a cikin rahoto na musamman na wannan lokacin za ku ji cewa ƙungiyar dillalan man fetur ta ƙasa IPMAN ta ce ba za su sayar da man fetur a sabon farashin da aka samu ba har sai wanda suke da shi na tsohon farashi ya ƙare. Idan za a iya tunawa dai, a makon da muka yi bankwana da shi ne ƙungiyar ta IPMAN ta ce za a samu sabon farashin man fetur a ranar Litinin ɗin nan da ta gabata. To sai dai har yanzu a iya cewa sun yi amai sun lashe. To akan wannan batun ne muka tuntuɓi Amanallahi Ahmad Muhammad, wanda masani ne akan abin da ya shafi makamashi da dangoginsa, kan me yasa idan aka samu ƙari suke saurin aiwatarwa, idan kuma an samu ragi ba sa iya aiwatarwa a kan lokaci.
To, ka san al'amuran Najeriya wani lokacin sai in dinga mamaki kuma ba a ƙasan nan kuke ba. Ai yanzu kaman Najeriya kusan ba ƙasa ba ce, sai dai kana da ƙasar takawa. Saboda ƙasa ce kowa ya komi babu komi, na faɗa maka, babu doka, babu oda, babu gwamnati. Saboda haka an ɗaure waɗansu tsiraru gindi suna cin karensu ba babbaka. Saboda haka kamar yadda ka ce yau aka saukar da mai ba za a sauke shi ba, yau aka ƙara yau za a ƙara shi. Saboda haka yana nuna maka kawai kowa ya je ya ba komi, abin da ƙasar ta zama kenan. Ba ma mai ba, a kowane ɓangaren tattalin arziki haka yake. Ɓangaren wutar lantarki, ɓangaren abinci, ɓangaren duk abin da ka sani na rayuwa yanzu na faɗa maka yana hannun a misali 'yan kama ƙasa, tsiya ta ƙasa, a rusa ƙasa, yana hannun 'yan ƙalilan 'yan jari hujja. Wanda na faɗa maka duk waɗannan abubuwa da kake gani duka gwamnati ce ɗaure kowa gindi yake cin karensa ba babbaka. Saboda haka babu daman wani magana sauƙi yanzu, ai kaga babu shi a farashin man Najeriya. NNPC a ƙaryarta ta ce tana tace mai a Port Harcourt Refinery. Ina man yake? Man ya sauka kuma yau nawa ya kamata a sai da mai in an tace shi a cikin gida? Dan guda a gida yake tace shi, nawa yake sai da man? Wanda ake kawo da shi daga waje ma ya fi wanda ake tace shi a gida sauƙi. Saboda haka halin da Najeriya take ciki da halin da ɗan ƙasa yake ciki sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To ko me al'ummar gari za su ce a kan batun?
Farashin abin hawa bai sauka ba gaskiya, tunda daga Sabon Gandu ma zuwa Kwana Kasuwa ma 200 ne ko jiya da daddare muna na inda yake farashi.
Yawanci tunda idan zaka hau motar ma sai sun ƙara kuɗin mota gaskiya. Yadda kake hawa ɗin da ɗaya har da kake hawa har yanzu ba su rage shi ba.
Yana kan farashin shi.
Kuɗin ba su ƙara ba.
Ba su ƙara ba.
Wasu sun sauke, wasu ba su sauke ba. Sun cire, akwai wanda suka kai shi ₦1,075, akwai wanda kuma yake ₦1,100. To daga haka dai shi na gani dai.
Mu yanzu muna siyan mai 970 a wani gidan man, wani NNPC, su kuma sauran gidan man suna siyowa 1,000 da naira 70 ne da biyar. Sakamakon wannan sauƙin da aka samu, an samu sauƙi da Dangote da ya saki farashi, an samu sauƙi.
To mai dai bai sauka ba, yana nan inda yake, ba wani sauka da ya rumo ne na mutane ko kuma na gwamnati.
Mun kuma zanta da wasu masu ababen hawa, ga abin da suke cewa.
₦1,055 sana'an mu kenan tun muna yara. Da muka ji labarin matatan mai ta Dangote ta rage farashin mai, mun yi addu'a, mun ji daɗi.
Gaskiya a yanzu yadda muke sayan mai baya wuce ₦980, wani gun 970. Hakika wannan sauƙi ya samu ba don kuma sai don saboda ikirarin da Dangote ya yi na rage farashin man fetur sakamakon wannan zuwa na Kirsimeti, ko kuma in ce kawai sakamakon wani sauƙi da ya soye wa al'ummar ƙasa.
Kwamarar Salisu Gambo da ɗan gwagwarmaya ne kuma mai fashin baƙi akan al'amuran yau da kullum, ya yi mana ƙarin haske a kan lamarin.
Wannan magana da ake na sauƙin man fetur da aka ce Litinin za a wayi gari da ganin cewa lita ta canza akan naira 835. Wannan gaskiya ina gani ba harsashe ba ne wanda zai yi, wanda akwai hukuma wacce take kula da man fetur wacce ake ce da ita NMDPRA. Wannan su ne suke kula da sai da man fetur a Najeriya. Idan muka kalla abu biyu ne za mu ga Alhaji Aliko Dangote shi yake sayarwa da dillalan man fetur ɗin nan. A kwana-kwanan nan sun yi kuka cewa yana siyar musu da man fetur da tsada, inda suke siya a ƙasashen duniya wanda ya kai kusan akan naira 900 suke siyan sa, amma shi Alhaji Aliko Dangote yana siyar musu akan naira 970, wanda sakamakon haka ne NNPC ta ciyo bashi na wajen dala biliyan 3 da miliyan 300, inda ta bawa Alhaji Aliko Dangote dala biliyan 1 domin ya sai da mai da arha. Shi yasa Alhaji Aliko Dangote ya dawo da mansa inda yake sayarwa da Ifman akan naira 899 da kwabo 50.
To ko me masana tattalin arziki za su ce? Dr. Aminu Idris Harbau masanin tattalin arziki ne da ke koyarwa a kwalejin ilimi ta Sa'adatu Rimi, cewa ya yi wannan ba sabon abu ba ne a mahangarsu ta masana tattalin arziki.
So ina ganin wannan ai ba wani sabon abu ne ba a harka ta tattalin arzikin ƙasa, domin kowa ya sani shi farashi idan ya tashi yin sama to ya fi sauƙi farashi ya sama da ya sauko. Na farko kenan. Na biyu kuma dukansu 'yan kasuwa ne. Duka ɗan kasuwa yana lissafin me zai ci riba, ta ina zai ci riba, ta ina zai maximizing profit, ta ina zai tabbatar ribarsa ya samu da yawa. To tunda kin ga kamar su IPMAN ƙungiya ce suna da control, to kaga zai Ka ga a ce an samu, saboda yawanci kasuwa mutum yana yin ta ne da riba, so ba magana bace ta sadaka ko abin da ya shafa haka. To amma dai wannan duk magana ce ta wasu ɗan lokaci. So zai wahala a ce sun so mai da tsohon farashi kuma su zo saboda kawai kamfanin mai ya rage ba su sai da nasu ba, yana da wahala su dawo su sayar da shi ƙasa da yadda suka so shi. Kuma a lissafi ma na kasuwanci hakan yana da wahala.
Abin jira dai a gani shine ko ita ƙungiyar dillalan man fetur ta ƙasa IPMAN za su saukar da farashin man fetur ko akasin haka. To ƙarshen rahoto na musamman kenan na wannan lokacin tare da ni Kabiru Basiru Fulatan. Haka zalika za ku iya bibiyan mu a duk inda kuke a faɗin duniya ta adireshin mu na www.indaranka.com ko kuma a shafukanmu na sada zumunta Facebook, Twitter, Instagram har ma da TikTok ko kuma a shafinmu na YouTube Inda Ranka TV.